Kamar kullum kuna sauraron wannan kasida daga bakin Tanimu Ibrahim tare da Sabiu Muhammad, garin Kaɗa ne, ƙaramar hukumar Bagwai, daga zawiyar Shehu Junaidu. Don neman ƙarin bayani 070 66 61 41 75.
Ko kuma 081 69 97 70 31. A sha sauraro lafiya.
Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba. Ya Allah sarki buwaye mai jiya har ma yau da gobe, ban hikima da dubun basira kun bege ni na yi zaɓe. Zan wake baba na kowa mai ji har ma da bebe. Ya Allah ka san nufi na in ta yabo ba zan bari ba. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Kai dubu dubun salatika gun manzo haske na raina, alaye ka sako sahabbai sansu nake har ma da ƙauna. Ya Allah ka sako waliyi jikoki a gurin tana na kai ka faɗa ba dan nasu ba ma za ku a san kausanni ba ba.
Shari'ina na baka kaina in ba kai ba zan iya ba, ka zamto fitila gare na hakan hanyar gane bawa. A shak shaji na Junaidu abban Hafsa nake ta duba, mai jayayya a gare ka jahannama ba zai tsallake ba. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Assalamu alaikum shugaba wanda abin so kai nake so, na saki komai har da kowa Allah ma dan kai yake so. Sannan abokin Jibril a soyayya ni kai nake so, Allah ƙyale min da komai ka fanni da ƙaunar ɗan suwai ba.
Komai in ya taho a farko ƙarshe ma zai zo yana nan, banda abin so na Aminu har abadan abadan yana nan. Farko da shi tun a farko tun farko tun bata nan, shi ne ya ga zuwan kowa nasa ko ba za a sani ba. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Ɗalibatan kyawu na sura su ga ne ma'aiki, baiwa baiwar ɗaha ce ma ‘yar aiki a gidan ma'aiki. Sirrin Allah babar riƙayya san ka na zaɓa ya ma'aiki, ko shi ne sanadi na raina in mutu ne haka ma na zaɓa.
Allah shi ya halicci komai, annabi shi ne mai rabawa. Alkawarin in har ya ɗauka duk tsanani sai ya cikawa. Annabi ga haƙuri da kunya kun tafiya kai bai ɗagawa. In ya taho kamshi yake yi kuma turare bai sakawa. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Duka bugun numfashi na ni sai na tuna ma masoyi, gundun bala nake a annabi ba na tsoro ko kuma yi. Zo nan ga fafarar dabara annabi za ka riƙe masoyi, mance kyalabatun budurwa ba a iya mata je ka duba.
Wancan ya ɓata da wancan na yi kira da a daina wannan. Sunnar manzo mun riƙe ta ya yi hani da a daina wannan. So wa waninka abin da kan so na yi tuni da hadisin nan. Mun riƙe juna da amana ba wai gaba da faɗa ba. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Kowa na sai yake yabawa ni ma nawa nake zugawa, ta gaba dai gaba dai Muhammadu mai tsara ba a haihuwa. Jayayya fa da kai Muhammadu Allah na ji ake taɓawa, na san ni dai har a raina ina son manzo ɗan suwai ba.
Jarumi mara dan mayaƙi komai nasa special ne, ko mu ne ka gan mu annabi shi original ne. Annabi ba shi kama da kowa manzo na shi digital ne. Soyayya ta kai nake wa mijin Aisha ba zan bari ba. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Ya yi hijabai annabi na mu dinga ganin juna ma'aiki, manzo kai na biyan buƙata ni fa a san ka nake ta shauki. Wadata ta daɗa ƙaruwa take daina zama ka riƙe baki, miƙe tashi wa ake yi ai shirma a gurin sababa.
Da mata cewa annabi ni shi da ko baba ba na ganin kowa a baba. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Shi ne mai ji ko ina yake, Allah shi ne jinsa shi ne kallo ko ta ina yana gani gefe kuɗi baya daidai. Wannan shi ne za a ce irin mukaji batun banza ya dai to kana su ka san inda kake ka kama Muhammadu ba wani ba.
Babu batun sarki da gauraye san manzo na shi ta kunsa, ni kam ni nan na yi ta min soyayya ce babu wasa. Zuciya ta sa ta na riƙe kar ta yi hangen so da wasa, in tafi in tafi har a gane ni ɗaya kai ɗaya tal na zaba. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Daɗin daɗi ne Muhammadu Allah ya yi batun zuwansa, na ji waɗansu fawawaye su suka jefa habibinsa. An aiko da ruwan duwar wasu Allah ne mai kihinsa, mai afuwa ne shi Muhammadu gafarta masu yi duba.
Manzo kama mun na hannu baiwar bege kare mun, ko kuma mata zan abinci ni haka ɗin zan so a yi mun, ko kurma in har ya ji shi ya taka dan daɗi na begen, ko ni na sai na rawa ta gun begen nan naka bawa. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Gasa masoya ne gare kafin shi da ma a gurin kamanzo. Banudin Usaini shi ma har ado ya so kamanzo. Sai ya da walid da momi har da fureratu ba su gizo. Nan na Mariya kai suke so har abada ba sa bari ba.
Shehu Hassan ɗan Gamba Bajoga ku bayi ne manya-manya, kakana ne malami na Malam Garba Abban Mariya, dole in sa a sayyadi na Malam Hashim ko ta yaya. Su suka ce in kama manzo hanya ce ba mai kayawa. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba.
Nan ne zan huta Muhammadu dan bege ba zan bari ba, kan na tsaya zan miƙa saƙo gun mama na kai ta zaɓa. Ya Allah ka ji kan mahaifina ya mutu tun ma ban sani ba, ni ne sati ɗan Muhammad gari na kaɗa ne je ka duba.
Har kullum ni ne mawaƙin Muhammadu manzo ɗan Amina, wanga sani ya mun karanci ba ilimi a cikin kaina. Sai tsantsar ƙaunar ma'aiki ta nemi nake ɗan anti suna mahaifata ita ce kaɗa ne ɗan Ibrahim ba na gaba. Kai kaga Allah annabi, ni soyayya ce nake maka har abada ba zan bari ba. Rayuwa a san annabi kai abun da daɗi yake. Rayuwa a san annabi kai abun da daɗi yake. Rabbana gwanin kyauta mai gari da jejin nan, shi ya yoni yayyo ku yayi ruwa da iskar nan. La ilaha illallah da riko da kalmar na Muhammadun Rasulullah ya wuce a sanya yake. Rayuwa a san annabi kai abun da daɗi yake. Rabbi ne ina roƙo kai ta yin salatin shi, Rabbana ka ninninka na riko da turbar shi, shi riko da shi shirya ba ni manta kairin shi, in ka bi shi ka dace sansa shi da garɗi yake. Alihi dukkanin su ko guda ban ware ba, har sahabu sanya su shirrafa ya rabba. Na su ko wali yayi wa Shek Tijani dai babba, ɗan uwansa ba sallah ba magausi yaya kake. Rayuwa a san annabi kai abun da daɗi yake. Babu ma kamar nawa mai karo da shi zai mutu Yunwa maganin su san annabi. Rayuwa na sadaukar gun yabon sashi annabi, karkuce da niya haka san sashi da mando yake. Gashi jarumi ga kyau kwarjinin sahilin yake, ɗan tuno da ke sannan zaka gane shi ya yake. Hannuwa sun yayyanke shi kwana wa mutuwa ake. Rayuwa da san annabi gaskiya da daɗi take. Rayuwa a san annabi kai abun da daɗi yake. Na ji na gani annabi ne abun ka cak zan saya, ba wuya da daɗi haka ni da kai nake tutiya. Shugaba abun sona ne ina ta yin magiya, lamuni na soyayya za ka mun a nan take. Komai da yardar sa Rabbana yake yin shi, ya kira yi sun gana ya kirar habibin shi. Sirri da cikin sirri Rabbu ne wakilin shi, kai a gane annabi ya zarce ma a sanya yake. Rayuwa a san annabi kai abun da daɗi yake. Kai abun da burgewa in kana yabon manzo, duniya da ruɗu take kai kawai riƙe manzo. Maimakon shiga wahala soji za ka zan gurzo, gun yabon sama na ji zai rawa in yo shoki. Shugaba Allah Allah zai biya ka sai rabba, ba a gane shi ya yake kai kawai ka so baba. Nan ake gudun ya daga nan wani a san baba, na yi rantsuwa Allah ne kawai ya sanya yake. Rayuwa a san annabi kai abun da daɗi yake. Mai gadinsa Allah ne karkace yana yanga, bai da girman kai annabi ko ina yana zuga. Mai ma'amala ne shi ko ina ya zazzaga, mai ado na ban sha'awa walwawal sheki yake. In ana batun annabi wance komai ma ake mukurar kurewa ne ya daban kwashi shi yake. Natsuwa ake samu an shiru a sanya yake, yin hakan ga tilas ne don gudun shiga tsallake. Rayuwa a san annabi kai abun da daɗi yake. Shi kaɗai yake yin haka yayi tsawo a nan take, mako mako dai yayi ƙasa nan a nan wurin take. Shi kwana ji bai waige har da baya kallo yake, ya batun ma'aiki yake shi hakan ga shi shi yake. Ba uba kamar ɗaha shi ya haifi duk duniya, karkace da ni Adamu ɗansa ne ka yo tambaya. Lahirar da nan duniya shi ake tafi shi ɗaya, bin ka san ka tilas ne Rabbana umarni yake. Rayuwa a san annabi kai abun da daɗi yake. Shahina waliyi ne Shan Hassan a ƙara mu, malami na malam ne malam Garba
Shi yake raino na kansa fa sai na ma illa, baba maula ya jane dukansa ni zan maka illa. Ahalan bika rasulu da baban su Rukayya. Assalamu alaikum mutan gida ga baƙonku, dukkanin baƙon kirki sallama zai yi gare ku. Ku amince a yi min iso na zo har fadar ku, ko a gefen Mahamudu kuka ce zan yi biyayya. Ahalan bika rasulu da barka da isowa, ya ma'aiki labbaika larabawa suka cewa sun yi murna da zuwanka maulidi ba su gazawa, sun ki maikin Mahamudu kansa yaƙi suka shirya. Ahalan bika rasulu da baban su Rukayya. Ga fulanin can daji sun taho gun kama aiki, lale lale jabba ma sun kace maka sadauki. Na ga mata da mazansu su rawa domin ɗauki, sun ji an waƙe rasulu sai rawa bajin kunya. Kalli taro na Bahaushe ya yi taron mauludu, wasu sun ci ado har da kwalliya don Mahamudu, wasu sun kwana a can domin suna son mauludu, sun ki barci sun zauna maulidi suka niyya. Ahalan bika rasulu da baban su Rukayya. Na ga turawa na ta taruwa layi layi, da na ce musu ne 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 sai ka ce za su yi koyi da ma'aiki sunnar rasulu maulidin yayi, sun yi taron taya murnar maulidin Abba Rukayya. Na ji Indiya ma sun yi maulidi don taya murna, a ƙasar Misira da Egypt, Senegal sun taya murna, je Filistin da Iraki ko Maka ko Madina, zagaya binnaye da ƙauyukan Saudi Arabia. Ahalan bika rasulu da baban su Rukayya. Ko ina annabi shi ake ta yayi wallashi, ko abin ni ko a ƙauye bincika ba ta makar shi, shi kaɗai ne sabo wani tsoho sunan shi, rabana shi ya baiwa duka ceton duniya. Sakirai sun dage suna ta tiƙar ƙirjinsu, ga gumi sun ƙi su daina yi suke babu ruwansu, sassalati sai hailala suke yi wa gwaninsu, ga sanan sun haurayi wasu na gefen hanya. Ahalan bika rasulu da baban su Rukayya. Kadirawa ma sun fito suna ce labbaika, sun fito har da sahana sun yi bege a gare ka, gashi sun doka sahanar harawa wasu suka taka, sun yi domin taya murna ba ruwansu da jin kunya. Wanda baya taro na maulidi ya yi asara, ya zaman sada ko da yaushe a lalura, bai da aikin yi ko da yaushe aikinsa gadara, shawara kar da mu bi shi za ya ɓata mana hanya. Ahalan bika rasulu da baban su Rukayya. Ka riƙe annabi ko a kasuwa sai ka ci riba, kaga taron kwastoma su taho na ka su duba, ka yi adalci ka yi gaskiya kar ka ci riba, maulidi in ka ji za a yi shidima ɗauki ka sanya. Ana taron maulidi ka je nuna bajinta, ko taro ko kuma sisi ko ruwa ko kuwa fanta, ko shinkafa ko taliya ɗauta ka kaita, ko har ba ka da wannan yi salati ka yi niyya. Ahalan bika rasulu da baban su Rukayya. Maulidin annabi zan wata na jin tarin daula, ba ruwa na faɗa ɗinki ko kwata kalman sallah, ko kuɗin mota wanda za na je tsoron sallah, tun da kaka na katarin wace rigar zan sanya. Kana sa aya dole in sako umma gare ni, dan kwata nunan hanya tun na ɗan ƙarami ne. Gashi yayye na sun yi ƙoƙari sun hore ni, na bi manzon rasulu dan kwashi ɗai ne hanya. Ahalan bika rasulu da baban su Rukayya. Ƙara tsira da salati ni a ƙara mini sirri, sabi'u ɗaga Muhammad masani sai kuma buri. Gashi yaro ne ɗan ƙararrami ɗan jariri, rabbi babun muka sanya shi cikin
Allah da ba mana mu wake silar kowa, cikin mu akwai jakuna kira su da bakin uwa. Gwanin mu suke suka su samu cikin ɗimuwa, hana su ruwan damuna gonar su kasa kan biya. Yawan annabi mu ba za mu daina ba, dukan wanda ya ce mu bar ya zama ɗan wawiya.
Hakan ya rikitar da ni dan an taɓa manzo na, muna taron maulidi wa an ce mana arna. Diwani ishiriniya muna yi ikiwana, hakan da ya saka waɗansu sun kai mana tirjiya.
Kanan ka salatin da ba misali ko kirguwa ga annabi kairin wara mai san sai ya zama kainuwa. Da ali da sahabi domin su suna mutuwa, don kuwa sun bayar da rai da zuci ga baki ɗaya. Yawan annabi mu ba za mu daina ba, dukan wanda ya ce mu bar ya zama ɗan wawiya.
Salamu alaika Rasulu sirrin Allah ɗaya, amincin Allah ya baibaye ka gabaki ɗaya, ka amsa mana sallama kira mu gabaki ɗaya, karar makiya mun kayo a daina batun yafiya.
Kuka mun kawo maka sarkin mu gabaki ɗaya, akan yan wasu mun kirai da ba sa san gaskiya. Nuna musu yaran bana ba a taɓa manzan ɗaya, kashe musu ‘ya'yansu duk da mata baki ɗaya. Yawan annabi mu ba za mu daina ba, dukan wanda ya ce mu bar ya zama ɗan wawiya.
Ana su ganin haske na rana ko na wata, ana su su ci ko su sha cikin su ki ɗauko wuta. Damar da ka ba su ya ilahu ka karɓe ta, domin sun kushe ya bar Rasulu mijin Mariya.
Ya Allah ka san su tun da ba a yi maka boyuwa, waɗanda suka yi yanzu da a samu cikin dimuwa. Akan mun wake Rasulu sun samu a damuwa, sun sa an kamo mu an ka sanya mana igiya. Yawan annabi mu ba za mu daina ba, dukan wanda ya ce mu bar ya zama ɗan wawiya.
Ni dai annabi kansa banki ‘yan rasa raina ba ma dare rana ko ina a sansa nake shiddama, a koyaushe zan fito da sansa nake takama, na rantse ni kan Rasulu ba na yin tirjiya.
Ka kalle ni ka ganni ɗan kaɗan ɗin nan ɗan uwa, ba sauƙi in ka taɓa wani zan shiga damuwa. Akan annabi za ka gane ƙato ne ni kuwa, ba ƙaula banza kamar maki manzo na ɗaya. Yawan annabi mu ba za mu daina ba, dukan wanda ya ce mu bar ya zama ɗan wawiya.
Idan ba ka san sa ai uwarka tana so ita, idan ba ka san Rasulu san baka da mafita. Allah ma bai san ka kai mu duba mu ga ɗan wuta, maƙiyin Muhammadu na tsanai koya ban ɗiya.
A kullum sai na yabon Muhammadu komai tsiya, dukan tsanani ko wuya akan annabi na tsaya. Sunana shine Tanimu ɗan Antukwa inkiya, babana Ibrahim kaɗa na gari na ɗaya. Yawan annabi mu ba za mu daina ba, dukan wanda ya ce mu bar ya zama ɗan wawiya.
Komai na mallaka wa manzo mai gaskiya, uwata har ma uba da kaina baki ɗaya. Sadiku nake ɗan Muhammadu sunan gaskiya, gari na ne nan kaɗa na mun cika mun basiya.
Yabon annabi mu ba za mu daina ba, dukan wanda ya ce mu bar ya zama ɗan wawiya. Yabon annabi mu ba za mu daina ba, dukan wanda ya ce mu bar shi ya zama ɗan wawiya. Yabon annabi mu ba za mu daina ba, dukan wanda ya ce mu bar shi ya zama ɗan